Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da Assalamu alaikum ya 'yan uwa masu albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin taskar taku, wato taskar al'umma wacce aka samar da ita domin al'umma.
Ta marayu kamar hanta da jini.
Allah ka yi mana tsari da wannan masifa. Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kebbi da ke Jega ta kori wasu ɗalibanta mata huɗu saboda samunsu da aikata laifin maɗigo. Daily Trust ta rawaito cewa shugaban makarantar da aka yi wa ƙarin daraja, Aminu Ɗakin Gari, ya ce jami'an tsaro da masu sharar ɗakunan kwanan matan ne suka kama 'yan matan yayin da suke aikata maɗigo.
Sha kallo, tamkar wani ɗan ƙwallo. Zan yi ma kyautar yalo, ban so kai mun gwalo. Saka ne min fenti a cikin raina, kai ne mahadi. Adadin nisan
Ya ce an kafa kwamitin ladabtarwa wadda ta gudanar da bincike kan lamarin, kuma ta gano ɗaliban sun aikata laifin, kana daga bisani aka kore su daga makarantar. Ɗaliban sun faɗa kwamitin binciken cewa sun aikata laifin, saboda haka ya zama dole mu kore su daga makarantar, in ji shi. Ya ƙara da cewa ɗaliban sun riƙa masa barazana bayan an kore su daga makarantar, sun riƙa barazanar hallaka ni ta hanyar saƙon text, amma hukumomin tsaro sun shiga tsakaninmu, a cewar shugaban makarantar.
Kai ne ka fi cancanta, marayu kamar hanta da jini.
Biyu ga uku kin ji biyar, maganar ciki za na fitar, buɗe kunne in sanar, a gare ki ta amfanar.
Ya ƙara bayani inda ya ce biyu daga cikin ɗaliban da aka kora 'yan garin Kontagora ne a jihar Neja, yayin da shauran biyun sun fito daga jihohin Kebbi da Sokoto. Maɗigo da luwaɗi dai manyan laifuka ne a dokar ƙasar Najeriya.
Iya dillalin jariri shi zai yi farashin ɗan wada. Na tanada soyayyar da zan maka, amma sai a gida. Na san ka wajen kuɗi kana
Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shiryi zuri'armu baki ɗaya, sannan ya tsare mu sharrin wannan ƙarshen zamanin. Amin summa amin.
Mai dogon.